Ni da Ya Sadam, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ni da Ya Sadam, littafi na 13. A littafin da gabata mun dakata daidai inda sai da kan bacci ne ya ɗauke ta mai nauyin gaske. Lalacewa ya gurin kallon burinsa kawai da ya ji jikinsa na gogayya da nata. Yana mulmula 'yan ƙananuwan nonuwanta da ke gigita shi. Cikin tsananin sha'awa ya miƙe isa inda take kwance, tsayuwa ya yi a kanta, ya rasa mata inda zai fara. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kawai kai tsaye. Ke? Ko ba kya jina ne? Abin da ya iya cewa kenan, shiru bata motsa ba. Ya tsuguna tare da tsirawa fuskar ta ido, hannu ya saka ya shafe leɓunan da gefen fuskar ta. Ajiyan zuciya ya sauke mai zafin gaske. A gaggauce ya ɗora bakinsa kan nata yana tsotsar leɓunan ta yana lumshe ido kamar wanda ma ke shan alewa. Haka yake ji yake sa hannuwansa yana shafa gashin kanta. A firgice a gigice ta tashi tana zare ido, sai ta gan shi ma a gurfane a gabanta yayi ta marmaza yayi ta marmarai da shi yana kallonta da fitinannun idanuwansa. Leɓɓanta ta shafa ta ji danshi danshi, ta kalle shi a tsorace. Mur ya ce ke dalla tashi ki cire wannan kayan na jikinki, sun yi tsiraici da yawa. Cikin alaman bacci take, to ni zafi nake ji kuma ma bana iya kwanciya da manyan kaya a gida. Ya ce me yasa ma jiya ma kika kwana ma da su? Ai sannan mama ba ta kama ma wasu kayan ba ne shi yasa. Miƙewa yayi yana cijewa ya ce to tashi ki koma inda ma kika kwanta jiya. Ni ka ƙyale ni a nan na fi jin daɗi, jiya ma a takure ma na kwanta. Kafaɗa ya ɗaga kamar ma bai damu ba, nan kuma so yake ma ta kwanta ma kusa da shi ko ma ya samu ya lallatse ta. Komawa ya kwanta yana tunanin mafita, matuƙar fa idanuwansa fa na yi masa tozali da yarinyar nan fa haka tabbas to za a haifi ɗan da ma baya da zani. Kawai dai sai ya kashe fitila, ɗakin ya samu duhu. Ita kuma ta razana da sauri ta miƙe ta nufi gadon tana lalube, hannunta ta ɗora a gabansa ya sauke wata wahalallen ajiyar zuciya. Jijiyar tasa sai miƙewa take, da sauri ta cire hannun nata ta kai tana ta mamakin abun da ta taɓa. Ya Sadam, kana ina ne? Ta faɗa tsorace. Shiru ya yi mata, shi kaɗai ya san halin da yake ciki sakamakon ma ɗora masa hannuwa da ta yi akan abun nan nashi. Ci gaba ta yi da lalubansa tana tattaɓa masa jikinsa, hannuwanta ya sauka kan ƙirjinsa da ke cike da gargasa. Ita dai da shi suka sauke ajiyar zuciya mai zafi, ita ta tatso ta fara abun nan, shi kuma ma ta zallar sha'awa ce kawai. Ita kuma tsorata ta yi kaɗan, hannunta ya riƙe, murya a sarƙaƙe ce, kin ga kina ta faman ci neman ki fama min ciwo ko? Ta ce don Allah ka kunna fitila, ni a gida bana kwana sai da haske. Kina ji ina miki magana kina fama min za kina ƙoƙarin ki fama min ciwo ko ma in ce kin fama min ciwo kina yi mini wani maganar fitila ko? A walce ya faɗi maganar yana nishi haɗi da rintsi idanuwansa a cikin murya a sanye ta ce ka yi haƙuri, ban lura ba ne, kuma ma ai laifinka ne da ka kashe fitila. Shiru ya yi mata yana rintse idon shi, gashi ya riƙe mata hannuwa na yana ta shafawa a hankali da wayo. Ta jima tsaye, tsoro duk ya biya ishe ta. Ki kwanta mana, amma kar ki kuskura ma ki yi min ma buge-buge. Dan gyarawa ya raba gefe, ta raba gefensa ta kwanta. Shiru ɗakin yayi, bacci ya soma fisgarta, ta soma ma jin yana ma wani irin nishi sai motsi yake. Duk sai ta bi ta tsorata ta ce ya Sadam. Shiru yayi mata ya ci gaba da abun da yake, sai ta yunkura za ta miƙe zaune, ya sanya hannuwa yana maida ta. Fuskarsa ta tsira wa ido tana kallon, duk da cewa ɗakin akwai duhu hakan ma bai hana ta ganin yanayin yadda ma ya koma a yanzu ba. Kuka ta saka ta ce sannu, Allah ya sa ma ba ni bace ma na ja maka irin wannan ba, to bari na kira maka doctor kaji. Girgiza kansa yana cizon leɓɓansa. Ta dinga bin fuskarsa da kallo tana tausaya masa, ganin yana ta haɗa uban gumi yasa ta sanya hannuwanta tana goge masa fuska. Kawai sai ya riƙe hannuwan nata yana tsotsar ‘yan yatsunta. Wata azababbiyar ajiyar zuciya ta saki domin dai jin abun da ta yi. Jin abun ta yi ita ma har ƙwaƙwalwar kanta. Fuskarsa ya matso dab da tata ya tallafa kanta yana baki ya saita bakinta. Take kawai ya kamo bakinta ta dinga bin shi da kallo har sai da ma ta samu nasarar haɗa bakinsa da abun nan. Ya fara tsotsan leɓunanta yana zirra mata harshensa akan ta tsotsa. Sai ka ce wacce ma ta iya, ita ma sai ta kama harshen nasa kamar yadda ya buƙata tana tsotsa har ma da riƙe wuyansa. Tsotsar junansu suke suna sakin wani irin nishi tare da maƙale junansu, dukkaninsu sha'awarsu ta tashi a wannan lokaci.
A yanda Saddam yake za ka ɗauka ma ba zai iya komai ba, to abin da yake yi ya mafi na wani mai cikakkiyar lafiyar, domin wani irin wasa yake mata, yana mitsitsika mata jikinta tare da lailaya mata kan breast ɗinta, wanda ma ta ƙarfin tsiya sai da ya jawo nipples ɗinta suka miƙe yadda ma ya so yadda yake so. Ya kafa kansa yana tsotsa tare da murza ɗayan. Sayyada sai miƙewa take tana lumshe ido tana jin yadda yatsansa ke zarya akan jikinta. Ya jiƙa mata wando sai ma ƙaiƙayi abun nan nata ke yi mata. Haƙiƙa tana bala'in jin daɗin wasan da abun nan ɗin. Hannunta ya kama ya zira cikin wandon shi, gabanta ne ji ya faɗi. A hankali ta ji murmushi na ta ji muryar shi yana faɗin, "Ka kama, ki kama ki wasa da ita, kin ji?" Kin kamawa ta yi, jikinta sai ƙirma yake, gashi ma hannunta duk ya biya jike da abun da ke fita a jikin nasa. A shaƙe ce, "Ke kina so ki kashe ni ko?" Girgiza kai ta ce, To a'a, ni ba zan kashe ka ba, to ki min abun da na ce miki. Wasa da ita zan samu sauƙi." A hankali ta soma murza abun nan nashi tana mulmulawa tare da yin sama da ƙasa da hannunta. Ya dinga wani irin gumi da sakin nishi, gashin kanta ya dinga ya mutsawa yana cizon lips ɗinsa. Sai yadda ya ambaci sunanta cikin wata iriyar yanayi. Yarinyar duk ta bi ta firgice ganin abun da yake yi, ga kuma abun nan nasa sai ƙara tunzura take yi, sai ƙara kumbura take a hannunta, sai ta fashe ma da kuka. To wai ma me hakan yake nufi? Dama haka gaban maza ke komawa mai tsayi da kauri? Da sauri ya tallafo fuskar ta ya haɗe bakinsu da nata, ya ci gaba da tsotsa yana ƙara damƙe hannunta da ke kan jijiyarsa. Da kanshi ya haɗa hannuwanta da nashi yana wasa da wurin. Sai gurnani yake, sai ya sake tambayar sunanta cikin yanayi na galabaita da neman sauƙi, "Ya Sadam, ka daina turjiya, kar ka fama ciwon ka, don Allah ka bari, ka ji?" A hankali ta ji magana tana ƙoƙarin zare jikinta a nashi bayan ta masa magana. Saddam ya manna ta da wani ciwon jikinsa, sha'aninsa ya ma manta ma da wai akwai ciwo, sha'anin gabansa kawai yake, don ma da ya gama abin ma yana faskara. Raba ƙafafuwa ya yi a kanta ya hau ruwan cikinta, rigarta ya cire mata duk ya biya riƙe breast ɗinta da hannuwansa yana wasa da su. Hannun shi kuma yana kan abun shi, ya sanya tsakiya ya haɗe breast ɗin ya matse da abun nan nashi a jiki, ya dinga motsawa yana lumshe ido tare da lasar baki. Duk ya biya ture labbanta na ƙasa a bakinsa, yana duk lokacin da ya tura su leɓɓanta na ƙasa na bakinsa ya taɓa yana abun nan, sai ka ce ma wani ma ya dinga tauna leɓen. Duk da akwai duhu a ɗakin, yanayin yadda ma ta gan shi ɗin ya tsorata, idanuwansa sun ma ƙanƙance sun kumbura, duk ya biya sauya halitta. Duk wani nishaɗi da take ji sai ta neme shi ma yanzu kan ta rasa. Yana wannan aiki ne ta ji alaman ma abun nan nashi ɗin daidai bakinta yana wasa da ita. Ihu ta yi, "Ya Sadam, me haka? Ni dai don Allah ka ɗaga ni, na gaji da wannan ƙazantar wallahi." A hankali ce, "Ki buɗe bakinki ki karɓi madara irin wacce ma baki taɓa sha ba." Rintse ido ta yi tana nishi na wahala. Ya ranƙwafo da fuskarsa yana mata magana. A hankali ya ce, "Ke ce murfar asirina." Ido ta buɗe tana kallon sa, ya maraice fuskarsa, tura baki ta yi, ya sanya hannuwa yana murza leɓɓanta a hankali yana jifanta da wani irin kallo na tsantsar fitina. "Dan Allah ka yi haƙuri ka ɗaga ni ya Sadam, ba zan iya abin da kake so ba, wayyo Allah ya Sadam ka ɗaga ni." Haushi ya ji ya sauka daga kanta. Gajeren wandonsa kawai ya zura ya koma ya kwanciyarsa yana numfarfashi. Har yanzu gaban shi bai ma kwanta ba, tsaye kyam. "Tashi ki bani guri," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Zaune ta miƙe tana kallon sa, tsayawa yayi yana kallon ta. Ya ga dai ba za ta yi magana bai daka mata tsawa. "Ke ki tashi ki bani guri, tun da dai ba za ki yi min abun ma da nake so ba. Ki tashi." Cikin inda inda ta ce, To ai ban gane ma abin da kake so ɗin ba ne, ba ban san shi ba. Ba na so yanzu, na fasa," ya faɗa yana murza jan abun nan nashi. Shiru ta yi tana goge fuska. Sai da ya ambaci sunanta da ta amsa a hankali. "Tashi ki bar gurin nan, baki da amfani." Kuka ta saka ta ce, "Kai haƙuri ya Sadam, na ga baka da lafiya ne." "Babu ruwanki da rashin lafiya ta, kawai dai ki bi umarni na, amma tunda ba za ki yi ba shikenan, ki tashi a wurin nan." "Zan yi," ta faɗa tana kallon shi. Girgiza kai ya ce, "Ba na so, kawai dai ki bar kusa da ni malama." Gefen ƙirjinsa ta koma ta kwanta, ya ture kanta. "Kai haƙuri kaji, don Allah." Shiru ya yi mata, ya soma samun sauƙin abun da ke damunsa. Kawai dai sai ya ji saukar hannunta akan abun nan nashi ɗin a zabure. Ya ture ta tare da miƙewa zaune yana hargagi. "Na ce ba na so malama, dole ne ki tashi ki bani guri. Me yasa ma lokacin da nake so ma baki ba sai yanzu?"
Haushi ya sa ma ta sauka daga kan gadon ta nufi banɗaki, wanka ta yi ta fito, ta buɗe jakar kayanta, ta ɗauko doguwar riga ta bacci ta zura, ta je ta kwanta kan doguwar kujera tana kuka. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum sai masifar tsiya, mutum babu uzuri, kullum cikin tashin hankali. Gaskiya halin Sadam ya soma damunta. Wallahi ta fara gajiya da yanayinsa. Yana jinta tana kuka ya banza da ita, yarinya ƙanƙanuwa ta jawo masa bala'i, dole sai yayi wanka yanzu. Banɗaki ya nufa ya wanka ya fito, ƙirjinsa sai zafi yake, haka dai ya daure ya kwanta, ya san aiki ya riga da ya ɓaci kuma dole dakta sai ya gane wani abu ya faru. Kukan da take yi ne ma ya soma damunsa. Sayyada, ya kira sunanta, muryarsa a sanyaye kuma a sama. Shiru tai ta ce, ya ce, ke ko ba kya jina ne? Banza ta yi masa, ya dinga tsaki yana juya, wai to da me zai ji? Ga sha'awa ga ciwo. Ya Allah ka yi mana magani. Ita da shi da ƙyar ma bacci ya ɗauke su a lokacin. Asuba ya tashi yana wani irin nishi wanda shine ya tashe ta daga bacci, ta miƙe da sauri ta isa bakin gado. Ya Sadam, ya Sadam. Sunan shi take kira, ya kasa cewa komai, ya kasa amsawa, ƙirjinsa ya riƙe yana kiran sunan Allah, hawaye tuni sun soma tsere akan fuskarsa. Ƙofar fita akan fuskar ta kai. Ƙofar fita ta nufa, san ma bata manta yanayin da take ciki ba. Sayyada, ya kira sunanta. Da sauri ta dawo ta tsaya kan shi, jikinta sai ƙyarma yake, yace, kar ki fita da duhu a garin. Ya Sadam, dakta zan kira. Ya girgiza kai alama ma kar ta kira dokta ɗin. Ta ce, to me yasa ma na ga kana jin jiki dama? Na ji tsoron ma kar ka fama ciwon ka jiya. Na ce miki ki koma ki kwanta ko? Ya faɗa a hasale. Komawa ta ta zauna tana kallon sa. Yana nishi, duk ta damu, ta kasa daurewa, kawai dai sai ta zura dogon hijab ɗinta ta buɗe ƙofa ta fita. Da yake idanuwansa a rufe yake, sai rufe ƙofar ta kawai ya ji. Ya tsira wa ƙofar ido, ransa ya ɓaci, wato dai sai da ta fita ko ya hana ta, ta ƙi jin magana. Idanuwansa ya mayar ya rufe, dama ya san dole ya tashi gurin. Abun da ya yi jiya ya wuce ma hankali, wai nan ma dan ma bai samu ma biyan buƙata ba. Tare suka shigo da dakta, ya isa bakin gado yana duba shi, gani yayi duk ma bandejin da ke nannaɗe ma da gurin ya warware, duk ga alama ruwa nan a jiki da jini da yake fita kaɗan kaɗan. Dokta ba yaro ba ne, lokaci guda ya fahimci abin da ke da akwai. Ya ce, yallaɓai, ya aka yi haka ta faru? Sadam ya dafe kansa bashi da ta cewa, shiru kawai dakta ɗin yayi, ya ce, yallaɓai, matuƙar ma za ka na motsa gurin nan fa to ba za a yi samu yadda ake so ba. Ka yi haƙuri da komai ka warke tukunna ka ji. Sadam ya ce, wai me kake nufi ne? Dakta ya murmushi ya ce, babu abun da nake nufi. Sadam ya ce, to kai dai kawai ka yi aikinka kawai. Murmushi dakta ya ci gaba da aikinsa, shi ne ya taimaka masa ya wanke, ya tashi tsaye har ya tafi banɗaki ya kai shi, sannan ya fito ya ce, madam, ki ci gaba da kula da yallaɓai don Allah, ko ya nemi wani abun kar ki biye masa. Sai da dai kunyar duniya duk ta bi ta ishe ta, wato ko ya nemi wani abun kar ta biye mishi. Sai bayan idar da sallah dokta ɗin ya haɗa masa ti mai kauri ya sha da kanshi, ya bashi magani ya kwanta, sai da bacci ya ɗauke shi sannan ya bar ɗakin. Sai da ma sai sannan hankalinta ma ya kwanta, ta je ta yi wanka ta fito ta shirya jikinta tsaf ta zauna a gefen gado. Suleiman ne ya turo ƙofa ya shigo, yana sanye ne da suit, ƙafafuwansa sanye da rufaffen takalmi. Ya yi kyau sosai, ɗakin ya cika da ƙamshin turarensa mai tsada irin na Larabawa. Ko da idanuwansa suka yi masa tozali da Sayyada kusa da Sadam, sai ran shi ya ɓaci. Ya haɗe fuska, kishi na damunsa, da ƙyar ya iya sallama ta amsa da sakakkiyar fuska. Ya Suleiman, barka da zuwa. Ya amsa, sannu Sayyada, ya mai jiki? Ta ce da sauƙi, ai ma bai jima da yin bacci ba. Tsayuwa ya yi a kansa yana jin wani irin kishinsa, shi fa yanzu bai ƙi ce Sadam ɗin ya mutu ba, da zai fi kowa ma jin daɗin hakan. Ya Suleiman, ka zauna mana, ta faɗa cikin sanyin murya. Girgiza kai yana taɓe baki ya ce, Sayyada, kina ganin wannan rayuwa ta dace da ke ko? Ita ce tafi miki ko? Ta ce, ban gane ba ya Suleiman. Sajensa ya shafa ya ce, duk macen da ke auren soja to tana cikin hatsari mai yawa, da ƙananuwan shekarunta kike zaman jinya, ina tausaya miki. Ke baki cikakkiyar karatu ba, an cuce ki, an yi miki aure, kin haɗu da mugun mutum mai son kanshi. Shiru ta yi kanta a ƙasa, ya ce, ki zauna ki yi wa kanki faɗa. Sam Saddam baya son ki tunda tuntuni ya nuna hakan a zahiri, dole ma aka yi masa. Sai da dai bata ce komai ba.
Da addu'a take Allah ya sa ma Saddam ɗin ma ya tashi ya ji abin da yake cewa. Tana gani kamar hakan ma bai dace ba, ɗan uwansa ne amma yake aibata shi, ashe dai ba Saddam ɗin ne ma kawai mai mugun hali ba, har Suleiman ɗin ma mugun hali gare shi. Suleiman ya ce, ni zan koma Sayyida, amma ina so ki yi magana ta kyakkyawar fahimta. Ni tsakanina da ke gaskiya ce da amana, ina tausayawa rayuwarki ne. Ta ce, to yaya Suleiman, zan yi tunani, na gode. Har ya juya zai fita sai kuma ya juyo fuska a sake ce, mutuniyarki ta ce a gaishe ki da kyau. Sai da ta ce, ai na yi fushi da ita, kowa ma ya zo ya duba ya Saddam ban da ita. Ba ta fuska ya ce, shin ba kya ganin lalurar da ke tare da ita ne? Da sauri ta ce, eh, kuma haka ne fa. Amma dai duk da haka dai yadda suke ma da Saddam ya dace ta zo ta duba shi. Haushi da takaici suka rufe Suleiman, inda ya san amsar da za ta bashi kenan ko wallahi da bai mata maganar ba. Juyawa ya yi fita, ta ce, ya Suleiman, Allah ya kiyaye hanya. Ya amsa da amin. Ya saka kai ya fice, ran shi ya yi masifar ɓaci. Daidai da ƙwayar zarra ya tsani ya ga Sayyada na nuna wa Saddam kulawa, duk sai ransa ya ji babu daɗi. Yana fita ya buɗe idonsa sai da ta razana ganin yadda ƙwayar idanuwansa ta sauya, sai ka ce ma garwashin wuta. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wani mataki kika ɗauka dangane da shawarar da wancan banzan ya baki? Gaban ta yanke ya faɗi da jin abin da ya ce, dai duk irin maganganun da suke da Suleiman ɗin yana jin su. Allah ya sa bata ce komai ba. Tsawa ya buga mata, sam ya ma manta gargaɗin da dakta ya masa akan cewar ya dinga komai a hankali saboda lafiyarsa. Jiki a sanye ta ce, to ai dai da kunnuwanka kana jin ban ce masa komai ba ko? So nake ki sanar da ni matakin da kika ɗauka dangane da shawarar da ya baki. Ya sake maimaita mata tambayarsa ta farko. Tana wasa da hannuwanta ta ce, ni fa duk abin da ya faɗa jinsa kawai nake yi. Ni babu wanda zai raba ni da kai. Ya watsa mata banzan kallo yana girgiza kai ya ce, idan Suleiman sanki yake, ni sai in sawwaƙe miki ya aure ki, domin ni na san ban ɗora miki idda ba. Ni ba wawa ba ne, na gane inda ya dosa, dama kuma tuntuni na so na sa zargin wani abu dangane da kulawar da yake miki. Tana kuka ta ce, ya Sadam, wannan wace iriyar magana ce kake yi min? Sai ka ce wani jahili, irin wannan kalmomi da kake furtawa sai su kashe aure, baka sani ba. Ka daina don Allah, ni na san ya Suleiman ba wai sona yake ba, kawai dai kulawa. Rufe min baki don ubanki, ya faɗa a harzuƙe. Ƙoƙarin miƙewa zaune yake yi, ta yi saurin miƙewa jikinta na ɓari ta ce, ka tsaya, ka yi a hankali da ciwonka. Ina ruwanki da ciwona? Ya faɗa yana gwalalo mata idanuwansa masu zafi. Ƙasa ta yi da kanta ya ce, har ina magana kina wani kare shi, ni ne zan faɗa miki ma wane ne Suleiman, ke baki san ma waye wannan ba. To daga yau na faɗa miki, duk sanda ma na sake ganin magana ta fatar baki ta haɗa ki da shi ko ranar sai an zane ki da belt, wallahi wallahi dukan tsiya zan yi miki kika ƙara yi masa magana. Kuma wallahi kin ji abin da na ce? Wallahi summa tallahi jikinki sai ya faɗa miki matuƙar kika taka dokata. A gaskiya wannan bai yi ba, ba yi ba ne kuma. Idan ma ka hana ni magana da Suleiman, me manufar hakan? To ai sai ka ce kai ma dai ka ma daina min magana, tunda dai kai da shi duk ɗaya ne a gurina. Don haka ni ma ba za ka sanya ni na yi gaba da ɗan uwana ba. Zuciyarsa ta dinga tafarfasa jin abin da ke fitowa daga bakinta. Lallai yarinyar nan wallahi idonta kanta ya yi ƙwari ko? Tun yau ma ba ya san da cewa Suleiman ɗin ya fi shi matsayi ma a gurinta, tun da gashi ma tana cewa da shi da Suleiman ɗin da shi wai duka matsayinsu ɗaya. Zuba mata jajayen idanuwansa yana kallonta, ya rasa ma abin da zai ce mata. Ita kuma ma sai kwaranyar ruwan hawaye kawai take. Ni na faɗa maka babu abin da zai zuga ni, ba kuma wallahi wanda zai zuga ni in rabu da kai, saboda tun ban san kaina ba, ban ma kai shekarun haka ba nake son ka, ƙaunarka a cikin jinina take, na tabbatar idan babu kai rayuwata ta lalace. Get out. Get out! I say get out! Ya faɗa a zafafe. Da sauri ta kama hanyar fita daga ɗakin. Wani irin nishi yake lokaci ƙanƙani ciwo ya dawo sabo, wani irin haƙi ya soma, wai shin me yake damunsa ne? Yake ji tamkar an ɗora masa dutse mai nauyi ne akan ƙirjinsa. Kishi ne, zuciyarsa ta bashi amsa. Tabbas idan haka ne kuwa to zuciyarsa ta yaudare shi, domin dai bai cancanci ya zauna yana kishin yarinyar da hankalinta ke kan wani ba. Ya yi nadama matuƙa da zuciyarsa take kishin Sayyada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake faɗa a cikin zuciyarsa. Yana tunani kuma wani irin mataki ne zai ɗauka kan Suleiman wanda ya zame masa kaɗan ƙadangaren kuma bakin tulu. Kanta a tsakankanin ƙafafuwanta tana kuka ta ji sautin tafiyan takalmi kwas kwas. Ta ɗaga fuskarta don Gaba ɗaya ya zama jage-jage da hawaye. Halima ce cikin material mai shara-shara mai kolo, an yi mata ɗinkin rariya, ta yi rolling da mayafi mai totoci, sai uban takalmi mai igiya da ke sanye a ƙafafuwanta, hannunta purse ce, sai key na motanta. Ganin Sayyada na kuka sai ta ja tsaki ta tauna cingam ɗin da ke bakinta. A yatsine ta ce, "Walalliyar banza da wofi kawai, ni dama na san man babu abun da zai yi da ke, 'yar ƙauye haka. Ruwan hawayenki ma zai ƙare ne a banza in akan shi ne." Tana gama maganar ta ta karkaɗa kin motar ta kawai ta yi wucewanta ciki. Sai da ta bi ta da kallo, zuciyarta na sake ta farfasa. Yunƙurawa ta yi za ta bi bayanta, sai kuma ma ta dakata tana nazari, ta san halinsa tsaf, zai iya wulaƙanta ta a gaban Halima. Abun da ta tsana kenan, wulaƙanci. Komawa ta yi ta zauna, jikinta sanyi ƙalau. Wani irin kishi ne ke taso mata, sai ta fara zargin wani abu. Ai babu ma tunanin komai ta miƙe, murza ƙofar ɗakin ta yi ta shiga. Abun da ta gani ya sa ta ɗora hannuwa a ka, baki na rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk suka juya suna kallon ta. Halima na zaune dirshan akan gadon, ta miƙe kafafuwanta, shi kuma duk rabin jikinsa na jikinta. Sai shafa kwantaccen gashin kansa take suna hira. Sadam ya yi bala'in shan kunu a murtuƙe ya ce, "Ke dawa kika yi? Ashe ma dai ba ki da zuciya ko? Ok, kafin in ƙirga biyar ki fita daga ɗakin nan ko kuma ranki ya ɓaci." Hawaye wani na bin wani ta ce, "Ya Sadam, duba fa, duba fa da kyau ka ga abin da kake, ita fa ba muharramar ka bace. Ka yarda za ta yaudare ka? Wallahi ka ji tsoron Allah, ke ma ki ji tsoron Allah, ki tashi ki fita. Ke? Da tsoron ubanki nake ji? Wa'azi za ki min? Shin kin san ma yadda muke da shi ne? Da har ma kike wannan maganar? To bari ki ji, wallahi duk sanda ma kika sake min wata magana makamanciyar wannan ranar sai na sanya an baki horo mai tsanani a barak ɗin nan. Sadam mijina ne nan da wani lokaci kankani. Sabida haka idan ma za ki kwantar da hankalinki ki kwantar, idan ma ba za ki kwantar ba ke ce a wahalce." Sai da ta ce, "Komai kika yi ban yi mamaki ba. Ba tsohuwar guzuma an rasa miji ana bin mazajen mutane ba, to dai Allah ta Allah kuma ba take ba. Karuwar duniya." Ai a guji Halima ta dirko daga kan gadon ta yi kan ma Sayyada, amma ta dinga kwaɗa mata kan fuska har sai da hancinta ya fashe. Yana zaune yana kallon su sai da ya ga jini a hancin Sayyadar sannan ya yi magana. "Ki Halima, ƙyale ta, ko yanzu kin nuna mata bambancin mutumin birni da na ƙauye." Wata iriyar nadama game da dana sani suka kama Sayyada. Hawayenta ma neman sa ta yi ta rasa, kawai dai sai ta ƙura masa ido tana kallon sa. Tabbas ƙiyayyar da yake mata ba ƙarya ba ce, tun daga shi ya iya fifita budurwarsa a kanta da take jininsa yana gani. Ta fitar mata da jini amma bai ce komai ba, sai ma baƙar maganar ma da ya yaɓa mata. Haka ne kawai, akwai bambanci tsakankanin mutumin ƙauye ne da mutumin birni? To asalin kowa ma ai ƙauye ne da har ma yake wani ma tunƙaho shi ma daga ƙauyen ya fito. Murya a sarƙaƙe ta ce, "Ya Sadam, na yi nadamar aurenka. Yau na ƙara tabbatar wa kaina cewa ba ka sona. To kar ka manta da cewar wawa shi ke mance asalinsa. Insha Allahu zan koma Dabi. Ni nan ni ce mahaifa, ni can ita ce mahaifata da ta iyayena, na barka lafiya." Tana gama magana ta fita daga ɗaki. Maganganunta sun ratsa shi sosai, amma saboda ya tabbatar mata da cewar ita ɗin ba a gabansa take ba, ya saka ya ƙi yunƙurin hana ta tafiya. Yana kallo ta fice daga ɗakin, ran shi idan ya yi dubu ya ɓaci, wayarsa ya ɗauka zai kira Habu, sai kuma ma ya fasa, zuciyarsa ta ce masa ka ƙyale ta, duk inda ma za ta je ta je. Halima kuwa domin ta ɗauke masa hankali sai ta shiga jansa da hira, tana tarairayarsa da shafa sumar kansa. Jinta kawai yake amma kwata-kwata ma hankalinsa ma na natsuwar hankalinsa da natsuwarsa ma ba a kanta suke ba, sun tafi can wata duniya. San ma bata sha wani wahala ba na fita daga barak ɗin, saboda masu tsaron gurin ma sun gane ta kuma ma sun san matsayinta a gidan, shi yasa masu bata ma ta fita kai tsaye. Tafiya ta yi mai tsayi sannan ta tsaya ta samu abun hawa. Unguwar Dosa ta ce mai babur ɗin ya kai ta ya shiga. Ta shiga suka tafi. Kai tsaye ta shiga cikin babur ɗin suka tafi har bakin gate ɗin ya kai ta, ta fita ta ce, "Bari ma na karɓo maka kuɗinka. Yi haƙuri don Allah ka ji." Ya ce, "Babu damuwa." Tana shiga gate ɗin Hajiya Fatsima da baban gida na ƙoƙarin shiga mota, sai kawai ta dakata tana faɗin, "Sayyada, Allah ya sa ta yi lafiya. Yanzu muke shirin zuwa gurin ku." Ta ce, "Lafiya lau mama. Dan ba ni 200 in sallami mai babur ɗin da ya kawo ni."
Mama ta fitar da kuɗi a cikin jaka ta miƙa mata tana nazarinta. Ga canjin naki. Mai babur ɗin ne ya faɗa tare ya ce, ta ce kawai ka bar shi kawai. Dariya ya ce ni idan ma ba za ki damu ba ma ki ɗan riƙe kuɗin ki ɗan ban nan banki shi na fi buƙata. Kallonsa ta yi da mamaki kawai sai ta bar gurin. Mai babur ya girgiza kai yana lumshe ido, gaskiya bebin ta haɗu, babu ɗan jayayya ɗin nan, kalle ta fa wallahi. Ya ja ɗan babur ɗinsa ya bar wurin. Ya bar Sayyada sai tunani take yanzu dan Allah fi sabilillahi dama yanzu da abin da nake ji nake ganin ake faɗi ɗin nan, sai mutum ya je ya siya abu, sai in kin je kin siya abu sai a ce riƙe kuɗin, riƙe kuɗin ki ɗan ban lambar ki. To ni ma in na je na siya don Allah ka ce riƙe kuɗi na nan baka namba na mana ka gani. Wallahi tallahi sai in baka nambobi na har guda huɗu, ba ɗaya ba ma. Wanda in wannan na kashe sai ka kira ni ta wannan. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, wannan kuma guda ɗaya kaɗai za ku samu. Ba don komai ba sai a saboda shi kaɗai ne ya samu. Saboda haka sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan dai ɗan irin ku ji halin da suke ciki ne ya sa na ɗan taɓo muku shi duk da bana gida, amma ga wannan na samo muku don ku ji daɗin ku. Saboda haka sai mun haɗa littafi na gaba, kuma ina mai ƙara ba ku haƙuri musamman ma members mu da masoyan mu. Gaskiya ɗaukan aiki irin wannan na a ka ɗau ka tara mutane ka ce su biya ka a ka rinƙa yi musu aiki ba ƙaramin wahala ba ne. Musamman ma ga wanda abubuwa suka yi masa yawa. Kai wallahi kawai dai sai a hankali. Ku dai ci gaba da haƙuri. Alƙawarurruka da yawa ana ɗauka na cewar yau za a yi guda kaza sai abu ya gagara, tun al'amarin daga Ubangiji ne. Komin yaya a ka kai ga sanyin kan Allah bai ƙaddara ba sai ka ga ka gagara yi. Wallahi ina niyyan ban ƙi ma na tayi na tayi na tayi ba. Amma abubuwan ne sai a hankali. Ku ci gaba da haƙuri kuma insha Allahu komai zai zo ya yi seti da yardan mai duka. Na gode sosai da bibiyata da kuke da kuma ƙarin haƙuri da kuke da ni a kullum da koyaushe. Ina sane kuna haƙuri da ni, ku ci gaba da ƙara haƙuri. Insha Allahu Allah zai sanja mana kuma zai seta mana al'amura don abubuwa gaskiya sai a hankali.